علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an da ke shiyar Polo Club a nan Sokoto, birnin Shehu. Yau muna maraicen Alhamis, 11 ga watan Ramadan. Mun shiga goma ta biyu ko mun gama goma ta marmari ko?
Gangare.
A ba mu fara gangara, hawa dai muke yanzu. Mun shiga abin da Hausa ke ce goma ta tilas. Amma kuma cikin rahamar Allah mu a nan Sokoto sai ga yanayi ya sauya, azumin ba wahala, sanyi ya samu duk da ba ruwan sama. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya yawaita ni'imar sa gare mu, ya sauƙe mana wannan ibada, ya sa ta zama karɓaɓɓiya. Yau ya dace da sha nawa kenan? 16 ga watan Mayu, ga watan Jun na shekara ta 2016. Mun kwana cikin Suratul Isra'i kan aya ta 82, inda Allah ɗauke sarki yake bayyana mana wato yadda mutane ke karɓar Alƙur'ani, kowa gwargwadon tsarkin zuciyarsa ko gurɓatarta. Allah ta'ala ce: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'ani muna saukar da abin da ke zama waraka ga mummunai, ya zama rahama da jin ƙai gare su. Tare da haka bai ƙara ma azzalumai komai banda hasara da taɓewa da lalacewa. Saboda haka muka ce gwargwado yadda ka wanke zuciyarka, gwargwado yadda kake da ikhlasi, gwargwado yadda Alƙur'ani zai amfane ka. Allah ka sa Alƙur'ani ya zama waraka a gare mu, ka sa ya zama mai amfani gare mu. Za mu tashi kan aya ta 83.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته، قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. Allah maɗaukin sarki ya ce idan muka yi ni'ima ga mutum, wa idza an'amna 'ala al-insan, idan muka yi ni'ima ga ɗan adam, a'rada wa na'a bi janibi, sai ya kau da kai, wato ya rinka daga hanci, ya ɗauki gefensa ya ɗaga, wato ya rinka hura hanci ma mutane, ya rinka nuna girman kai. Maimakon idan Allah ya yi masa ni'ima ya kankan da kai ga Allah, ya yi godiya. Ɗan adam in yana cikin ni'ima to ya fi komi girman kai da kau da kai daga gaskiya. Wa idza massahu sharru kana ya'usa. To kuma tare da haka idan sharri ya same shi, idan cuta ta same shi kamar rashin lafiya ko wata jarrabawa, kana ya'usan, sai ya zama mai yanke ƙauna ga Allah. A lokacin da Allah ya masa ni'ima, maimakon ya yi godiya sai ya faifai, sai ya ga ai shi abin da ya cancanta ne aka bashi. Amma a lokacin da matsala ta same shi, maimakon ya koma ga Allah kuma Ya nemo warakan matsalarsa, sai ya zama kuma mai yanke ƙauna, yana ganin ba abin da Allah zai iya mishi. Shine a ɗayar ayar Allah yake cewa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana yawan girman kai, yana yawan wuce gona da iri, yana wuce muhallinsa, an ra'ahu istaghna, in ya ga ya wadata. Shi yasa jarabawoyi sun su abba mu, amma suna da alkhairi tattare da su. Duk lokacin da baka da lafiya sai kaga kana yawan koma ma Allah. Mara lafiya sau nawa yake addu'a a wuni? A lokacin da jarabawa ta cin maka za ka yi ta koma ma Ubangiji. Wannan shine alherin da ke tattare da jarabawa. Amma duk da haka wanda a kafiri lokacin jarabawar ma yanke ƙauna yake, sai ɗauka Allah ba zai masa rahama ba. To mumini shine wanda idan ya samu ni'ima ya yi godiya kuma ya kyautata cikin godiyarsa. Shine wanda Allah ce i'malu ala Dawud shukra, yayi aiki mai nuna ya gode Allah. Idan Allah ya baka ni'ima, ka ɗauki ni'imar nan kana amfani da ita wajen saɓonsa, ka nuna ka gode ma Allah? Baka nuna. So ka yi amfani da ni'imar da Allah ya baka wajen godiya. Idan cuta ta sami mumini sai ya zama mai haƙuri, mai koma ma Allah, mai haƙuri kuma mai koma ma Allah. Wannan ita ce ɗabi'a ta mumini. Qul kullun ya'malu ala shakilati. Allah ya ce manzo ka faɗa musu kowa yana aiki ne daidai irin yanayinsa, daidai abin da ya dace da shi. Mumini kullum abin da ya dace da shi shine bin Allah. Fajiri abin da ya dace da shi bin shaidan. Da haka kowa yana aiki ne, kullun ya'malu, kullun muyassarun lima khuliqa la. Kowa irin aikin da ya dace da shi ne yake masa sauƙi. Akwai aiki na barna da wani yake yana biyan kuɗi. In an biya ka kuɗi kai ba za ka yi shi ba. Yanzu nan ba a ba mu ko sisin kwabo ba, ga mun zo muna sauraron kalamin Ubangiji. Wani in ma ka bashi kuɗi zai ce ni dai bari kuɗinka, ni dai masallacin ne ba zan iya zuwa. Kullun ya'malu ala shakilati, kowa yana aiki daidai yanayinsa ne. Allah mun gode ma da kasan yanayin mu shine da'a da biyayya zuwa gare ka. Fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Ubangijinku ya fi kowa sanin wane ne wanda yake miƙe bisa ga hanya. Wato ma'ana ya fi sanin waye dace ya zama shiryayye, waye dace a gan shi masallaci, waye dace a gan shi gidan giya, waye dace ya riƙa Qur'ani yana karatu, waye dace ya je yana zina, waye dace ya zama mai sadaka, waye dace ya zama barawo. Duk Allah ya san komai, saboda haka ya aje kowa inda ya dace da shi. Allah muna godiya gare ka da ka yi mu akan salaha, akan kirki. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan ayyuka na gargaru wayanda za su ƙara kusantar da mu zuwa gare ka. Wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wa yas'alunaka anir ruh. Yahudawa suna maka tambaya dangane da ar-ruh. An ce mushrikai ne suka yi fatawa gurin Yahud, suka ce ku kuke da karatu, ku kuke da littafi, mu jahilai ne, ku faɗa mana wace tambaya za mu yi mu ƙure Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ku je ku tambaye shi ar-ruh, ku ce me ruhi, ya fassara muku menene rayuwa, rayuwa wannan da ake busa ma a jikinka. Fa nafakha fihi min ruhihi, ko ba ka? To wai ya rayuwan take ne? Ya aka in mun shafa a jiki ba mijinta, in ma mun yi bacci tana nan tare da mu, amma idan mun mutu sai a ɗauke ta. Ku je ku tambaye shi. Su ko a littafin su sun san an faɗi cewa ba wanda ya san ruhi hakikaninsa in ban da Allah. Da haka yanzu kenan za a ƙure manzon Allah a tambaye shi abin da bai sani ba. Da suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga manzon Allah ya shiga wani hali, har ana yi masa fitara, yana kuran yawa. Sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa yas'alunaka 'anir ruh Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka menene ruhi, gaya musu ruhi wani al'amarin Ubangiji na ne. Ku abin da aka baku na ilimi ba wani abu ne illa ɗan kaɗan. Za kar ku ɗauka komai za ku sani, wannan bai cikin abin da ake iya sani. Ya fita daga wannan ko bai fita ba? To wannan ita ce manhaja ta Alƙur'ani. Wani lokaci in kai tambayar abin da ya fi ƙarfinka, sai Allah ta'ala ya baka wata ansa wadda ita ce daidai da kai. Kun ga lokacin da Larabawa suka tambayi manzon Allah, mu mun ga wata yakan fito yana ɗan jinjiri, ɗan ƙara girma har ya kai rabi, in ya cike ya kammala zai haske na kwana 3, sai kuma ya fara ja da baya. Wai me yake jawo haka ne? Wannan ke tambaya ta kimiyya ce. Sai Allah ta'ala ce wa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambayar ka dangane da jinjiran wata. Gaya masu Allah ya halicce su ne don su ba mutane lokaci, a san yau 1 ga wata, yau 2 ga wata, yau 3 ga wata, jibi za a ɗaura aure, gata za a biya bashi, wal Hajj, watan kaza za a fara aikin hajji. Maimakon a faɗa masu dalilin da yasa wata yake karanci ya yi girma ya sake komawa ƙarami ya mutu ya sake rayuwa, sai aka faɗa musu amfanin wannan abin da ke faruwa. Kuma Allah ta'ala ya san zai bayyana wannan ilimin, amma ba inda suke tambaya ba. Domin a suratu Yasin Allah ta'ala ce wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjun al qadim. Haka muka hukunta ma wata ya rinka sauka masaukai daban-daban. Wata yana nan yanda yake, in ya sauka wani masauki sai ya zaina kan tudu muna ganin sa gaba ɗaya. In ya ɗan faɗa wani rafi sai mu rasa ganin wani ɓangaren sa. In ya faɗa ƙasa duk sai ya ɓace ba mu ganin sa. Gashi nan Qur'ani ya bayani. To me yasa sanda suka tambaya ba faɗa musu ba? Saboda da an faɗa musu za su ce ba mu gane ba, a ƙara bayani. Za a shiga da su ilimin da wannan lokacin ba su kai su san shi ba. Mu ma yanzu abin da yasa muke sanin shi, saboda yanzu Allah ya sa kimiyya ta kai ma an je an ga watan, an ga yadda yake, an ga inda yake hawa da inda yake gangara. To amma a wancan lokaci Allah ta'ala ya yi nuni ga maganar a wani wuri daban. Nan da suke wannan tambaya sai aka ce ba wannan ya kamata ku tambaya ba. Walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Kuna tambayar sha'anin kimiyya, amma sha'anin ibadar kuma ba ku sani, sha'anin rayuwa ba ku sani ba. Kuna zuwa gidajenku ta baya, idan mutum ya yi tafiya ya dawo sai a ce baya shigowa ta ƙofa, sai a fasa baya ya shigo. Ana ganin idan ya shigo ta ƙofa wani mugun abu zai faru. Wannan kuma ya saba ma tauhidi, ya saba ma tawakkali. Sai Allah ce walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, baya cikin ayyukan da'a ku rinka zuwa ta bayan gida. Wa atul buyuta min abwabiha, kowane gida ku shigo mashi ta ƙofa. Kun ga abin da suke tambaya, ga inda ake mayar da hankalinsu. Wani yanzu sai ya zo ya tambaye ka ina iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce masa idan ka tashi cikin dare me kake karanta? Sai ce ban sani. Idan ka ji ladan ya gama kiran sallah wace addu'a ake yi? Wai mutumin da bai gama iya ibadarsa ba yana tambayar abin da ya fi ƙarfin hankalinsa, ko kuma abin da baya da amfani gare shi, ko abin da baya da buƙatar saninsa. To sai ka karkatar da shi daga abin da bai buƙatar sani, ka kai shi ga abin da shi yake da buƙatar sani. Wannan shine manhaja ta Alƙur'ani. A nan sun yi tambayan ar-ruh, sai aka ce qul ruhu min amri rabbi, wani sha'anin Ubangiji na ne. Abinda kawai kuke buƙatar ku sani sha'anin Ubangiji. To su ba abin da suke so sani kenan ba, ya rayuwa take. Ar-ruh, rayuwar dan adam yana kiranta ruh. Alqur'ani ma ana kiransa ruh. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Wanda ya zo da qur'ani shine Jibril, ana kiransa ruh. Nazala bihi الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. Sannan tabbatuwar da Allah ke jefawa a zukatan mummunai ita ma ruhi ce. Kazalika linusabbita ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Imani shi ma ruhi ne.
Saboda yadda ake busa maka rai ka yi motsi, haka ake busa ma zuciya imani sai ta zama mai rayuwa. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya kira shi ruhun min. Innama Almasihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Ruhi ne daga Allah. Su Kiristoci sai suka ce ai daga jikin Allah, daga ran Allah aka ɗebo ran Isa. Ba haka ba ne. Ruhi ne da ya zo daga Allah, ruhi ne da aka aiko daga wurin Allah, amma ba wai ruhi ne daga rayuwar Allah ba. Ruhin daga Allah yake, amma ba wai ɓangare ne na Allah ba kamar yadda suke so su ce. Wannan aya tana ba mu hikima babba ta da'awa, cewa kar ka ɗauka kowace tambaya tana da jawabi. Akwai abin da za a tambaye ka ce ban sani ba. Akwai abin da za a tambaye ka ka ba da amsar iya abin da ka sani, ka bar inda baka sani. Akwai abin da za a tambaye ka ba da amsar shi gaba ɗaya. Yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Amma abin da baka sani ba, tsaya ka mayar da sanin sa ga mai sani. Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Sannan Allah ya ce wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilaik. Wannan ruhin da muka aiko maka alqur'ani ba iyawarka bace, ba kuma ganin damarka bace, ba basiranka bace, falala ce daga wurinmu. Wala in shi'na kuma wallahi da mun so lanadhhabanna billadhi awhayna ilaik, da mun tafi da abin da muka yi maka wahayi. Qur'ani sai mu ɗauke shi cik a shafa gaba ɗaya, baka tuna ko aya ko guda. Ka aika ka ce a kira Abubakar Siddiqu, ina ayan nan da na karanta maka je? Ce wallahi na manta da ita. Ina Aliyu dan Abu Dalibin, kai ayar da ta sauka jiya? Sai ce wallahi manzo Allah ni ma na manta. A shafa duniya babu ayar gaba ɗaya, Allah ya ɗauke da Allah ya so da yayi haka. Yace summa la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan ba ka samun wani wakili wanda zai taimake ka ya dawo maka da shi. Ma'ana da Allah ya ɗauke ƙur'anin, kai manzo Allah baka iya dawowa da shi. Yanzu da ya kawo shi iyawarsa ce ya kawo. Nan fa ba da manzo Allah ya aike ba, da masu jayayya da shi ake cewa shi fa laysa lahu min al-amri shay, kamar yadda wata ayar Allah ce laysa laka min al-amri shay, ba wani abu naka cikin lamarin nan, Allah ne ya ga dama ya aiko ka. In alaika illa al-balagh. Nan gaba kaɗan za mu ji suna ta cewa to don me da Allah bai maka kaza ba? To ai da ya yi maka kaza, da ya mai da kai kaza, da ya aiko mala'ika ya raka kai, da ya sauko da kanshi ya mana magana mu jiya. Allah ya ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Sarki ya tabbatar mu Ubangiji, me kai ku ga wannan jaye jaye? Ni ba mutum ne, ban ce muku ni mala'ika ne. Ni mutum ne, ban ce muku ni Ubangiji ne ba. Ni yanda kuke haka nake. Ni mutum ne, bambanci na da ku rasulan, ni aiko ne an kai, saƙon ne kawai kuma na isar. In kuna so ku karɓa, in ba kwa so ku bari, Allah ta'ala ya san maganin. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakilan illa rahmatan min rabbik. Wannan Qur'ani bai sauka ba sai don ya zamo rahama daga Ubangijinka. Don haka manzo Allah hankalinka ya kwanta, duk mai kareta kai tai, rahama ce Allah ya saukar maka. Inna fadlahu kana alayka kabira. Hakika falalar Allah ta kasance babba ce a gare ka, mai ɗimbin yawa ce. Allah ka ƙara falalanka da salatinka da tsirinka da amincinka ga annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allah ya ce manzo ka gaya musu la in ijtama'at al-insu wal jinn, wallahi da mutane da aljanu duk za su tattaru su yi conference Su zaɓi mafi hankula da basira a cikinsu, su zaɓi masu fasaha da iya magana, su ɗebo marubuta, a ɗebo 'yan jarida, a ɗauko mawaƙa, duk a tattara na mutane da aljannu, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su taru ana so su zo da irin wannan qur'ani, la ya'tuna bi misli, ba su da irinsa dan ba su iya. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da ko wani ya taimaki wani a cikin su, mana ce to kai yanzu abin da za a yi, mu kasa Bakara aya 200 ce da 86, to a nemi zakakurai 286. Wannan na farko ya je yo draft, na biyu ya bita, na uku ya duba kafiya ajewar ayoyi, na huɗu haka dai a tsara a ba da aiki 286, kowa ya yona shi, shi ne zahiran, duk kowa ya taimaki wani ya gwadi tasa kwarewa da tasa basira, ba za su iya zuwa da wannan Qur'ani. Ya kuwa za a yi mahaloki gajiyayye tawayayye mai yar gajeruwar basira ya yi kwaikwayon magana Ubangiji wanda ya sama da ƙasa da abin da a cikinsu? Ba zai yi ba. Yanda Allah baya da iri, ba irinsa, haka ayyukansa ba su da iri, haka sifofinsa ba su da iri, maganarsa ba ta da iri, ba irinta. Don haka duk in ka tara waƙoƙin duniya ka karanta su, ba wanda ya daidai da Alƙur'ani. Kuma a cikin Alƙur'ani akwai ayar da in ka karanta ta zaka isko ta bisa mizanin waƙa take, amma ba za ka taɓa jin kamar ka cira daga nasari zuwa shi'iri ba. Kamar yadda in kana cikin huɗu ba kai kotin waƙa, ana gane waƙa ce kai kotin ko? Saboda haka yanzu ka tashi daga nasari zuwa shi'iri. To in kana karanta Alƙur'ani ba inda za a ji yanzu ka cira daga wani wuri zuwa wani, duka zubi zubi guda ne tare da bambancin kafiyarsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Kaga wannan wani zubi ne. Inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Sabbih isma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada. Shi kuma wannan wani zubi ne. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wannan sai ake surki zubi huɗu cikin sura, kuma tare da haka baka gane wani abu. Wani wuri kuma ka ji an ɗauko dogayen ayoyi. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Wato zubi zubi iri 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 ke cikin Qur'ani, amma duk da haka ba kajin kamar ka bar wata magana ka kama wata, duk maganan guda ce. Babu wanda ke magana cikin shekara 23 ka haɗa ta wuri guda in ba Allah ba, ko da annabi ne. Hadisan annabi sassarƙamin su, ka ɗauko hadisan wasu hadisan Bukhari ka haɗa da wasu na Nasa'i da wasu na Tirmidhi da wasu na Muwaɗɗa, ka ɗan jera suka gwama, ka yi tilawan suka gani suna haɗewa, ba da ba su haɗe. Duk wanda ya magana yau ya yi gobe ya yi jibi, in ka kawo su za ka sun bambanta. To shi Qur'ani ba haka yake. Shi yasa Allah ta'ala ce ba a iya kwaikwayonsa ko da mutane da aljanu duk sun taru. Wani zai ce to me kawo aljanu cikin maganar? A jahiliyar Larabawa suna ƙudure cewa duk wani mawaƙi akwai wani aljani tare da shi wanda yake ingiza shi, wanda yake masa ilhama. Don haka idan mawaƙi wata rana ya tirshe, don ka san likulli jawadin kabwa, ko ba haka ba, wata rana duk yanda doki ya zama ingarma sai ya dirshe. To wani lokaci sai mawaƙi ya ɗauko waƙa sai ya ƙage, sai su ce yau aljaninka ya banta ya haita batunka, saboda sun ɗauka aljanu ke hura maka abin nan ɗin waƙa. Sai Allah ya ce to da ku da aljanu duk a taru gaba ɗaya, wallahi ba za ku iya kawo Qur'ani irin wannan da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce wala qad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Haqiqa wallahi mun jujjuya wannan alqur'ani, mun ba da kowane irin misali.
Wata rana mu ba da labari, wata rana mu yi wa'azi, wata rana mu tsoratar, wata rana mu kwadaitar, wata rana mu yi doguwar magana, wata rana mu yi gajera. Sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli masal, sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli masal fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Duk da haka mafi yawan mutane sun ƙi musulunta, sun ce su kafirci suka zaɓa. To inda ma sun tsaya ga kafirci falle ɗaya, abin bai tsaya nan ba. Allah ran me suka ce ma manzon Allah?
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Mushrikai sun gaya ma manzon Allah suka ce lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yi maka imani ba. Ka duba wani rashin ladabi. A nu'minu laka wattaba'aka al-arzalu, lan nu'mina laka, ba mu yi maka imani. Wato suna ganin ma in sun imani annabi da suke wa. A ɗaya ayar sai suka ce a nu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, ya za a yi mu baka gaskiya alhalin duk in mun diba talakawa ne a tare da kai, ka kore su sai mu manya mu zo mu zauna gaban ka. In ya so su tsaya can daga waje bayan taga suna saurare. Ba za mu yi maka imani ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai ka kece mana ƙoramu masu gudana a wannan ƙasar ta Makka inda babu ruwa. Duk wanda ya zo Makka ya san ba abin da ke cikin daban da duwatsu, saboda tsabar yawan duwatsu ma har kwakware su ake ana hanyoyi a ciki, har da ran da bawul ke cikin dutse. Wanda bai taɓa zuwa Makka ba ya shiga zai yi mamaki. To yanzu an fara wuce wannan karnin, yanzu an kai karnin gusar da duwatsu ake gaba ɗaya saboda a samu sa'ida. Akwai wani babban dutse da ake ce ma Jabal Umar. Tun 2003 wata rana na je India, na biya Saudiya, na tarar da an ba da rahoton cewa za a fasa dutsen Jabal Umar. Da zan zo na zagaya na kalli Jabal Umar sai na ce wai ko yana yiwa? To yanzu maganan nan da nake bai wuce wata 2 ba na sauka cikin Jabal Umar a hotel, an gusar da dutsen, an yi rami, an ɗago hawa hawa da ƙasa, an yi sama iyakar ganinka. Marriott hotel ɗin na sauka sunansa Marriott, da can ƙarƙashin ƙasa aka fara ɗauko shi. Dutsen ne fa, amma sai da aka kwakure shi, aka yi hawa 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 hawa, sannan aka zo daidai titi, sannan aka ɗora aka yi ta tafiya. Ni hawa na 14 na sauka, na sama ɗin ba na ƙasa ba. Amma da su dai sai ya zo can ƙasan ƙasa muka sauka muka yi jawabi. Cikin dutse ne muke a da. Ni na yi hawan dutsen, na yi hawan dutsen, yana da wahala sai ka yi awa 1 kafin ka kai sama. Hausawanmu sun yi zama a cikin a samansa, saman wannan dutsen. To ba abin da ke cikin Makka sai duwatsu. Sai suka ga cewa ba wani abin da za a yi manzon Allah a gajiyar da shi illa a ce yanzu mun ji Makkan nan kamar yadda ita gari mai ƙoranmu, mu ga ruwa suna fitowa ta ko'ina, sun yi hanyoyi, muna ta dasa itatuwa, muna shan inuwa, muna shan mangoro. Suna ganin abu ne da bai yi ba, kuma da Allah ya so abu ne mai sauƙi. Amma bai kamata ku ku sa Allah yin wannan ba, bai kamata ku ku ce ma Allah kuna son ai ba. Suka ce to in ba wannan ba kuma au takuna laka jannatun min nakhilin, mu in ba ka son ayi gari kowa ya samu, to kai kadai Allah ya fidda maka wani lambu a nan Makka, ba Ɗaifa ba. Su sa akwai lambuna wasu garuruwa, tunda manya manyan su duk suna da lambuna a Ɗaif, kilomita 60-70 ne, bai da nisa. Aw yakuna laka jannatun min nakhilin, ko Allah ya baka wani lambu na dabino wa inabin da inabi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Kuma cikin lambun nan abin da muke so mu ga ka fasa koranmu ko ina ruwa yana gudana.
Suna ga abin da ba zai yiwu ba ne. To in kayi wannan za mu yi maka imani. Aw tusqita as-samaa alaina, aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan. Ko kuma in ka kasa, to ka sauko mana da samar, ka baki ka yanke samar ka sauko da ita ta halaka mu, kama za'amta, kamar wadda kan raya can ga ƙaryarka. Suna nuni ga maganar Allah ta'ala can da yake cewa afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ard in nasha nakhsib bihim al-ard aw nusqit alaihim kisafan min as-sama' inna fi dhalika la'ayatan likulli 'abdin munib. Inna fi dhalika la'ayatan likulli sabarin shakur. Zumar ce? Wace sura ce? Saba, saba makauciyar ta ce. Afalam yarau ila ma baina aydihim min as-sama'i wal ard, ba su ga abin da ke gaban su ba na sama da ƙasa. Kimiyyar da ke cikin wannan aya da za a muku bayanin ta nan sai awa guda ana muku sharhinta. Ku samu malamin kimiyya irin Sa'ad Zaglul ko Professor Abdulmajid Zindani zo su muku sharhin afalam yarau ila ma baina aydihim ma khalfahum min as-sama'i wal ard. Allah ya ce gaban mu sama ce, bayan mu sama ce. Ashe ba nan kadai sama take ba, nan ma sama ce, nan ma sama ce. In ka kalla yanzu ne, in ka kalla me kake kallo? In kana tafiya me ke gaban ka? Me yake nunawa? Yanayin dauranul ard. Ilimi ne mai yawa. Allah ce inna sha'ana khsib bihim al-ard, in mun so sai mu sa ƙasa ta ruguza da su, shikenan sai ƙasa ta tsage duk su faɗa. Aw nusqit alaihim kisafan min as-sama, ko mu yanko wani kabaki daga sama mu aukan musu ya halaka su. Wa wannan shine suke cewa aw tusqita as-sama kama za'amta alaina kisafan, ko in ka kasa yi mana lambu, ka kasa yi kanka, to ka saukan mana da sama ta halaka mana mu gani. Aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila, ko ka zo da Allah da mala'iku sahu sahu su zo ga su muna ganin su, sai mu gaggaisa da su, sannan su faɗa mana cewa eh lalle gaskiya ne ai ko ka an kai, sannan mu yadda da kai. Yan ta'adda suka ce aw yakuna laka baitun min zukhrufin, ko kuma yanzu duk in wannan baka yi ba to ka kera gida na zinari. Allah bai kera masa shi ba, amma ya kera ma al'ummarsa. Yanzu in ka je haramin Madina ka kalla duk abin da kake gani saman nan zinari ne. Allah yana yi niyyar yi masa, amma dai ba sadda suka roƙa ɗin ba su. Autar kafis sama, ko kuma dai in duk baka yi wannan ba to ka tattaka muna kallon ka, ka je saman ka dawo. Tunda ka ce da sama aka aiko ba sako, to dan sako ya kama hannunka ku tafi tare muna gani. Kai walan nu'mina liruqiyyika, ko tashi sama kai yi ba mu yarda. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai fa inda ka je saman ka taho da littafi gashi ƙararrabun ga baka tafi da shi ba, mun ga ka da shi ka buɗe ka ce to ku zo ku karanta. Kai Allah ce kul subhana rabbi, kace tsarki ya tabbatar ma Ubangiji, hal kuntu illa basharan rasula, ni na ce maku ni Allah ne? Na ce muku ina da wani iko na sarrafa abubuwan rayuwa ne? Abinda da yawan 'yan ɗariƙo ke raya ma shehunansu, annabi bai raya ma kansa shi. Suna ganin cewa shehunansu suna juya duniya, suna sarrafa ta. Akwai guda a gabas, akwai kudubi a yamma, akwai wani a kudu, akwai wani a arewa, akwai wani a tsakiyar duniya. In sun so sai su juya wannan, su yi wannan, su yi wancan. Manzo Allah da aka ce shi irin waɗanda abubuwa ce, hal kuntu illa basharan, ni fa mutum ne, rasulan, bambanci na da ku ni manzo ne. Hal kuntu illa basharan rasul, ina iya waɗannan abubuwa ne? Ba na iya. Amma kaga wani sai ce maka shehin sa yana iya, shehin sa yana iya daskare teku sai ya taka ya hau ya yi tafiya. Kuma sannan ya ce a kira shi ya Shehu Dasiru, ka a kira Allah shi a kira shi. Duk tsawon rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taka ruwa yayi tafiya ba. Amma ba abin mamaki ba ne idan dalili da uzuri ya sa Allah ya saukar da karama ga wani bawa daga cikin bayinsa, cikin mabiyan manzon Allah, irin wannan karamar ta bayyana gare shi. Amma ba wai mu'jiza ya zamo shi sifarsa ce ba, duk sanda ya ga dama zai tattaka ya hau gulbi ya tafiya. Amma da a ce za a koro shi, Bai da mafita sai Allah ya yi masa irin abin da ya ba Annabi Musa, ya ce maruwa ɓangare ya yi nan, ɓangare ya yi nan, ya wuce, ko kuma ya ce taka ka wuce. Karama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba abin mamaki ba ne, babu shakka ma wannan ya faru. Domin su Uqba ibn Nafi, kakannin Mujaddidi Dan Fodiyo, lokacin da suka shigo Afirka, sun shigo wajejen Tunis, wajejen Kairawan, suka tarar da wato wani irin sunkurmin daji wanda ɗan adam bai iya keta shi. Ukuba ya ce to a fasa hanyar, suka ce ba ta fasuwa. Saboda me? Suka ce namun daji babu wanda babu, macizai babu irin wanda babu, ba yadda za a yi ɗan adam ya taka wannan ya tsallaka. Ya ce wallahi mu kuma Allah ya kuma saƙon Allah sai mun isa da shi. Don haka ya yi kira, ya ce ya ku mazaunan dajin nan, idan ku bayin Allah ne, to ga bayin Allah aikakku daga manzon Allah, ku jaye ku ba mu hanya, za mu isa mu kai saƙon Allah. Idan kuma da izinin kanku kuke rayuwa, to ga mu ga ku, shege ya fasa. Wallahi haka malaman tarihi suka bayyana, aga maciji kumarci yana ɗaukar 'ya'yansa yana yi nan, kaga giwa ta tara ta yo ɗiyarta ta yi nan, kaga zaki ya zura da gudu ya yi nan. Haka aka share musu hanya suka isa suka kawo mutane addinin musulunci a nan. Wai su ne wasu ke cin mutunci, su ne wasu ke zagi, wanda ba don wannan sadaukarwar da jihadi da suka yi suka iso nan ba, suka kawo addinin nan, da yanzu yadda kakanninmu suke bautan magiro, mu ma da yanzu su muke bauta, da yanzu ba mu karanta Qur'ani. Kai Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ɗebe mu masu ɗebe musu albarka. To in muka lura a waɗannan ayoyi, kaman suna ƙoƙarin su yi ta'ajizi cewa Muhammadu duk fa dabara da kai ba yadda za mu yi da kai ba. Sun kawo ƙuduri na farko cewa a tsaga a fitar da tekuna, anhar, ƙoranmu. Suka ce ko kuma dai ka je ka yi makan lambu. Ƙuduri na uku, ka gina gidan zinari. Ƙuduri na huɗu, ka saukar da saman ta halaka mu. Ƙuduri na biyar, ka tattaka ka je sama. Kai ko ka je sama ba mu yarda sai ka zo da littafi muna kallo. To ko ya zo da littafin, bai Allah ta'ala ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Ko saukan maka littafi muka fi qirtasin, takarda gashi karar suna gani, falamasuhu bi aydihim, su shafa su ga lalle gashi takarda ce, laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Da kafirai sun ce wannan ai sihiri ne kawai, mun ji ga takardar amma mu mun san sihiri ne kake. A wata ayar Allah ce walau annana nazzalna alaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Kaji inda Allah ya musu rahama, ce illa an yasha Allah ɗin nan. Da mun sauka musu da mala'iku, da mun sa matattu sun tashi su yi musu magana, da mun yi musu duk abin da suke so, hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, komi mu yi musu yadda suke bukatan nan. Menene? Ma kanu liyu'minu illa yasha, ba za su yi imani ba sai fa in Allah ya so su yi imani. Don haka wa'inda Allah bai so su yi imanin ba, to shirkar su ba mai karewa ba ce ba, tafiyar su ba mai dawowa ba ce ba. Lokacin da aka yi fathu Makka, Khalid ibn Walid ya jagoranci wata runduna, wani ɓangare na wata runduna wanda ya yi wato ya yi aski, ya share fage sai da tawaga ta isa har inda Ka'aba take. Manzo Allah ya ce Bilal ka taka saman Ka'aba kai kiran sallah. Nan inda ake hana mun kiran sallah kasa aka ce yau can saman Ka'aba za ka ɗaga kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, cikin birnin Makka arna kowa ya shige gida. Ikrima dan Abu Jahal, Allahu akbar, wasu abin da ya ce laqad akrama Allahu Abal Hakam haythu lam yasma hadha al-abd yaqulu ma yaqul.
Lalle Allah ya darajanta Abu Jahal. Da Allah ya kashe shi bai ji wanga bakin bawa ya hau bisa wagga Ka'aba yana wagga bakan magana ba. Saboda Allah, wanda yake faɗin wannan magana a ransa ya yadda musuluncin nan gaskiya ne? Bai yarda ba. To amma da suka ga tilas, suka ga uwar bari, sai suka miƙa wuya ga manzo Allah, suka ce yanzu sun musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ja su a hankali a hankali, ya kwankwada musu musulunci. Sai ga Ikrima dan Abu Jahal ƙarƙashin rundunar Khalid ibn al-Walid suna yaƙi a Yarmouk. Sai ga shi an masa mummunan sara a kafaɗa. Kusa abin da yake cewa? Abin da ya ce, a hazihi mitatun turdi anni Rasulallah. Wannan mutuwa da za ta same ni, ina fatar ta gamsar da manzon Allah. Don Allah, a yau ya yadda da manzon Allah ko bai yadda da manzon Allah ba? Shattana baina musharriqin wa mugharribi. Jiya ba ɗaya take da yau ba. Ya yi amanna cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yanzu gaskiya ne, amma jiya bai yarda ba, domin har gurin ya kai ina ma ya mutu da Abu Jahal ya mutu bai ji ana kiran sallah ba. To kaga illa an sha Allah, cikin su akwai wanda Allah ya so, amma duk su manya manyan wa'anda ba su da rabo sai Allah ya sassabe su ranar Badar aka huta. Wa ma mana annas an yu'minu.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce wa ma mana annas an yu'minu idh ja'ahumul huda. Ba wani abu ne ya hana mutane su yi imani ba lokacin da shari'a ta zo musu, illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Shubhar su guda ɗaya ce, shi ne suka ce wai yanzu mutum ne Allah ya aiko ya zamo mana manzo? Wato shubhar ita ce, idan shi mutum ne mu ma mutane, to don me zai fi mu? Kaga wannan wauta ce, kuma wauta babba. Kuma wannan shine ainihin ciwon da yake wato addabar dukkan mushrikai da Allah ta'ala ya kuma musu manzanni. Kuma yana suratu Yasin Allah yake cewa wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakazzabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun qalu ma antum illa basharun mithluna. Ku mutane ne irin ya za ku zama manzanni? Sun kasa gane cewa babbar darajantawa ce Allah ya yi maku ku 'yan adam, ya zaɓi wasu daga cikinku su zamo 'yan aike zuwa gare ku. A ce cikinku akwai wanda ya je gana da Allah, falala ce ko ba falala ce ba? Duk wanda ya zama gwani ya ɗaukaka al'ummarsa. Me yasa kuke ganin ƙasa tana darajanta 'yan ƙwallo idan sun je sun yi gasa sun ci nasara sun dawo? Saboda ƙasar ce suka ciyo ma nasara. Haka mu masu imani muke ganin idan aka yi gasar karatun Alƙur'ani 'yan garinmu suka ci, muna ganin sun ɗaukaka mu, sun bajintar da mu. Ko wani babban malami aka fitar a garinku, yanzu 'yan Gumi har yau suna tinkawa suna alfahari da Malam Abubakar Gumi, duk da ba Gumi ya rayu ba, bai tashi Gumi ba, bai girma Gumi ba, bai yi karatu Gumi ba, bai karanta a Gumi ba, amma saboda kawai Malam Abubakar Gumi ɗan garinsu ne suna alfahari da wannan. Daidai ne ko ba daidai ba ne? Ashe ya kamata dukkan mu 'yan adam mu yi alfahari cikin mu aka yi manzo, Allah ya darajanta mu. Amma sai su ce wala in atatum basharan mislakum innakum idan la khasirun. Kun taɓe, mutum irin ku za ku bi? To ai bai ce muku ya zo da sako daga wurin kansa, bai ce muku ga ra'ayinsa ku yi aiki da shi ba, cewa yayi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi zuwa gare ku. Shi yasa Allah ta'ala ya ba su ansa ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi.
Duk waɗanda muka aiko bayan ka ai mutane ne muke masu wahayi, ba wai mala'iku ne muke aikowa ba. A wata ayar Allah sai yana ta mamakin su, ya ce ai akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anziri nasa wa Bashir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin. Akana linnasi ajaban, wai wani abin ba mamaki ne ga mutane, an auhaina ila rajulin minhum, duk mun zaɓi wani cikin su mu yi masa wahayi, wani abin mamaki ne? Ba abin mamaki ba, darajantawa ce. Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Manzo Allah ka gaya musu, law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da akwai mala'iku suna da tasu anguwa cikin gari, suna yawo kasuwa ana ganin su, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da mun aiko mala'ika daga sama don yayi gargaɗi. Amma inda babu mala'iku a kasuwar garin unguwarku, babu mala'ika, babu gidan da za a ce wannan darul mala'ika ne. A Madina mun zauna wata unguwa, akwai wani gida darul mala'ika. Duk muka biyo gidan da ni da abokina Mustapha Sida Tahiru da wasu shehunai abokanina da muke tare, sai mun yi ta dariya. Yau ga gidan mala'iku a cikin Madina, darul mala'ika. To a shi ko akwai darul mala'ika? Shi ma na Madinan mala'iku ke cikinsa? Ba mala'iku ba ne. Kai ko gidajen aljannu babu, ko akwai su? To ko akwai su dai baka ganin su, suna nan tare da kuma ba ku ganin su. To mala'iku ba su rayu cikin ku kun ga gansu yamshuna mutma'innina ba, suna tafiya kuna gaisa da su, a mala'ika Jibrilu assalamu alaikum, ya gari ya kasuwa, babu wannan. To sannan ka ce ai kuma mala'ika. Shi yasa a wata ayar Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. An'ami ce ko? A'a, surar nake tambaya. An'am yau. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. In ma muna son mu aiko muku mala'ika, to sai mun sa yayi sifa irin ta mutane, don sanan ɗaya za ku iya ganin sa, ku iya ganin mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga mala'ika Jibrilu da fuka-fukai 600 ba sai da ya zazzaɓi ba. To kai in ka gan shi ya za a yi? Su ma za ka yi mutuwa gaba ɗaya malam. Amma da Jibrilu ya zo cikin sigar ɗan adam, ya zo yana ya Rasulullahi, ya Muhammad, ma huwa al-islam, akhbirni anil iman. Ai sun gan shi saboda mai saboda yanzu ya yi sifa ta mutum. To kaga kenan ko da an aiko mala'ika ana buƙatar a mai da shi yadda Tanko yake, yadda jibo yake, ka gane? To sai zo, to yanzu irin Tanko irin jibo su za zo mana da Qur'ani har yau dai kuma wala labasna alaihim ma yalbisu, rikicin da za mu koma auka su a cikin shi. Saboda haka dan adam ya gane Allah ya darajanta shi ne da ya saukan masa da wahayi, ya mutunta jinsin mutane. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, kace Allah ya isa ya zamo mai shaida tsakanina da ku. Ni na zo muku da sako daga Allah, kuma Allah shine shaiduna, sannan kuma Allah ya bani shaidu, ya bani mu'jizoji waɗanda da su ne kuke gane ni manzo ne. Tun farko dai babban mu'jiza ta ita ce ni ba mai ƙaryaci ba ne, da ɗai kun sani, to ya za yi wa Allah ƙarya? Na biyu, na zo muku da littafin da ba wanda ya taɓa zuwa da irinsa. Na uku, na ce ku yo irinsa kun kasa. To mu'jizojin annabi suna da yawa. Imamu Suyuti da Abu Nu'aym al-Asfahani sun tattara suka kai wajen 1000 mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza sama da 1000 wanda ke bayyana lalle shi manzon Allah ne. Idan kana so ka samu dalailun nubuwa, al-Imam Bayhaqi ma ya dalailun nubuwa, muna da shi a sahaba, maktabatu sahaba. Muna da wanda dalailun nubuwa banda shi. Ina masu library karɓa kala dalailun nubuwa guda nawa gare mu? Ba mu da nasu Asfahani. Akwai na Abu Nu'aym al-Asfahani, ba mu da shi. To ku tuna mani sai a nemo shi. Irin wannan littafi yana da muhimmanci masu bincike su rinka zuwa gare su. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Hakika Ubangiji ya kasance kuma bai gushe ba mai cikakken labari ne, mai gani ne ga abin da bayansa suka aikata. Wa saboda haka manzo Allah ba makaryaci ba ne, da makaryaci ne da Allah ya yi mishi babbar dabka wai ne kita walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu latin Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Wa man yahdillahu.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Allah ta'ala ce wa man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shirye shi to kaji shiryayye. Allah ka shiryar da mu. Bahaushe yana cewa Allah ya shirya ya baka ya fiye baka da dabarar. Duk da ɗiya za ka haife su, ka yi musu tarbiyya iri ɗaya, ka yi musu wa'azi lokaci ɗaya, tare da su kake sallah, ka kai su makaranta iri ɗaya, amma Allah ya shirya da wanda ya ga dama, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya canza maka shi. To Allah ka shirya mana zuri'ar mu. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shirye to shi a shiryayye. Don haka kullum za ka nemi shirya, ka neme ta ga Allah. Ina mai tambaya mai cewa mijinta yana da matsala, tana neman shirya gare shi, ki roƙa masa shirya daga Allah. Wa man yudlil falan tajid lahum awliya min duni, wanda Allah ya so ya batar da shi, ya yarbar da shi, to ba za ka saman masa wasu majibinta koma bayan Allah. Ma'ana duk wanda an kai a shirya da shi ba a iya. Wa nahshuruhum yawmal qiyamah, za mu tayar da su ranar alkiyama ala wujuhihim, mun kifar da su ga fuskokinsu, umyan suna makafi, wa bukman suna bebaye, wa summan suna kurame. Saboda a duniya an gwada musu gaskiya sun kau da kai, an faɗa musu sun doɗe kunnuwa, sannan kuma an ce su faɗe ta sun ce ba su iya faɗi ba. Don haka a ranar alkiyama za a kifar da su, ana jan su giririri, an kurumtar da su, an makantar da su, an bebantar da su. Ma'awahum jahannam, makomarsu gidansu ita ce wutar jahannama, wadda duk baƙin ciki da sunu da bone da azaba da wahala suna cikinta. Allah ya yi tanadin raɗaɗi da gundura da takura da ƙasƙanta da bala'i da bone a cikinta. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah ce duk sanda ta yi su tana son ta mutu, sai mu ƙara hurata. Zidnahum sa'ira, sai mu ƙara masu. Kuma Allah bai ce sai mu ƙara mata ba. Kaga ita ce ta yi ƙoƙarin ta mutu. Wuta in ta tashi bai take yi? Za ta yi sulu zuwa mutuwa. Allah ce da ta yi wannan zidnahum, bai ce zidnaha ba, sai mu ƙara masu sa'iran ƙonuwa, sai mu ƙara mata kaifi, mu ƙara mata raɗaɗi, mu ƙara mata bone da bala'i. Allah kai muna kariya. Zalika bi jaza'uhum, wannan shine sakamakon su, bi annahum kafaru bi ayatina, saboda sun kafirce mu ayoyinmu. Wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Saboda sun riƙa tambaya, sun kafirce mu ayoyinmu, suna cewa wai to yanzu a idza kunna izaman, in muka zamo kasusuwa, wa rufatan, muka zamo rududdigaggu, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, mu ɗin nan za a sake tayar da mu mu koma sabuwar halitta? Wannan abin mamaki ne. Shine jiya Allah ya ce kul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Awalam yaraw.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا